Brother, wannan maganin da ka yi, wannan tambayan naka kam yana indicating ka san abin. In baka san abin ba, you cannot make this magnificent questions kan issue din. You know it very well. But I want to be clarified about three things. The first thing da nake son in zama clarification shine joining China a BRICS. Yes, of course, China, they are engaged in this BRICS activity because an illata su ne, kuma they have no option. Amma I thought that China siyasa take, ban san ta shiga BRICS ba 100% fa. Zan ɗan bi wannan story in confirm. Tana da raba kafa, duk da kaga dama tana da matsala da America, za ta iya joining din. Kuma a zahiri shugaban ƙasar China da yadda yake shiga cikin commitments din BRICS yana indicating ya engaging. So amma ai engaging ne na huce takaici, saboda an mai illa, an mashi illar da ya rasa ya zai da ita ta dala. Dala ta so ta illata China sosai, ko in ce za ta illata ta ma. So amma kila joining BRICS din zai iya taimaka mai subsidizing abin, dan gaskiya ƙasashen da aka yi tagging a illata da dala, China na ciki, kuma an yi nasara. To kai aka cika da yaƙi, kaga ai to sai ka dawo kuma wajen wanda ya cika da yaƙi ka zama bawa. Ai baka da option, sai dai dole ka hito ka nuna ya kashi za ka yi, ko da ka san ya cika da yaƙi. Ita ce ne ta ci America da yaƙi in terms of ƙirƙira ne, kirkire-kirkire. Akwai sadda Bush, baban Bush din, ya je a China, wata factory da ya gani da aka shiga da shi sai da ya faɗi. Duk da wasu na ganin rashin lafiya ce sa faɗi, amma wasu na ganin baƙin cikin ganin irin ci gaban da za a yi a factory din ne. A shekara kusan fa 70 bayan nake ma magana, yau collapsing ya faɗi. Me yasa? Because duk wani spare part, duk wani abin da ka san za a yi kirkira, suna magana a lokacin suna gaya nan da shekara 500 ma, to a wannan factory din za su iya kirkira abin. Ka fahimta? So shi yasa tun bayan da aka yi yaƙin duniya na biyu, China ba su mai da hankali ba, ba su mai da himma ba akan abin da ya shafi issue na yaƙe-yaƙe ko kuma issue na mai da martani ga ƙasashe. Sun mai da hankali ne akan diplomasiya ɗinsu da kuma harkar business da ƙirƙire-ƙirƙire. Kuma ƙirƙire-ƙirƙire ba su ba ɓangaren harkokin kayan yaƙi muhimmanci ba, a'a, technology suka embracing. Inda kamfanin Japan, duk da Japan ne ya ƙirƙiro 5G Huawei ɗin nan, in ka lura yana da nasaba da China. Saboda China za ta fi moruwa da technology din, kuma za ta fi zama tana utilizing da shi, kuma zai fi zaman mata abin da zai taimake ta fiye da ita America. Kaga America har yau yaƙi take da mi 5G na Huawei. Har yanzu 5G na Huawei ina ka je ya kai? Kuma tare da technology ne horan tsatse, amma har yanzu ya kasa kai level din da zai kai, so da yaƙin da America ke yi da shi da kirkira hanyoyin kauce mai, because idan ta yi accepting din shi kamar ta faɗa hannun China ne, saboda ta san cewa China through wannan 5G din it can lead. Ka gane? Duk wannan suke ta yaƙai shi, su kuma har yanzu ba su kawo wani abu ba in reference to wannan. Mahanga ta farko kenan in terms of China da joining BRICS da ta yi. Mahanga ta biyu kuma in terms of Pi Network. Pi Network, kamar yadda na gaya ma, is something that I cannot imagine it. Abu ne da yana da wasu technologies, kuma in ka kalle shi da idon basira, ba ido ba wannan na gani, idon basira, zaka ga cewa Pi, there must be something behind it. Sannan of course America, it can be behind Pi. Ni ban cika emphasizing da haka ba, ba wai dan a zahiri ba a ga haka ba, no, saboda ina ɗan kallon realistic abu. Na fi son realistic abu, saboda ita siyasa is behind the ball, tana canza komai. Misali, America ta ta Pi, sai kuma ta zo bayan ta Pi, ita ma ai tunda akwai faces ko challenges za ta facing, based on challenges da ta facing kuma sai zamana ita kuma kila China ko ƙasashen da aka yi targeting da Pi, sai su kuma sai suka samu wani alternative. You understand? So dole zai sa wannan power of wannan alternative din a siyasance su kuma America kila su canza salo ko su canza akala. To shi yasa ban cika yadda da emotional issues ba, irin wanda suka fi tasowa ɓangaren wasu abubuwan da ake kallo ta ɓangaren harkokin irin emotional system na siyasa haka. Ka gane irin abin nan, ban san ya zan kira shi ba dai da Hausa, irin tsare-tsaren siyasa da assumptions na abubuwa. So because akwai realistic, ita siyasa ana yin ta ne behind the belt, amma reality ne ke tafiya, reality ne ke tafiya. Yanzu America misali, ka ce azzalumar ƙasa ce, ka ce ta yi dominating mutane, ka ce ta yi kaza, ta yi kaza. So amma you need proof. Duk abin da za ta sai ta kirkiri wani dalili. Shine malamai usul fiqh suke ce ma raddul harbi bil misli ne koko a alkalmata haqqo urida bihal ba'd. Sai ta kirkiri wani dalili da za ka yi laifi sannan ta hukunta ka da shi. Misalin da zan baka a nan shine issue na wato CZ. CZ kaga yana bin America sau da kafa, kuma yana ma America da abin da take so. Ka gane ko?
Amma da ma America wani laifi da ta ji ba za ta iya yafe mai ba, sai da ta hukunta shi. Amma da ta tashi hukunta shi, hukuncin zalunci ne ta mai, amma kuma me, sai ba ta hukunta shi da zalunci ba. Sai da ta ɗauko laifin da shi kanshi ya yadda ya yi, sai ta ce, "To dama ai kai laifi, muna sanar da laifin muka aje, muna jira ranar da za ka yi mu laifin da ba mu iya yafewa mai ma hukunci." Ba wai haka suka faɗa ba, ina nufin a aikace aikin suna nuna haka. Suka ce, "To za mu hukunta ka da wannan laifin da ka mana, don haka me yasa kai kaza, kai kaza, za ka iya proving?" Da yake shi ma yana da wayo kuma yana da mashawarta, ya anshi laifin shi, ya sauri ya yi resigning exchange nashi na Binance, ya ba wani, ya ce ya fuskanci laifi, a hukunta shi. Yayi ya anshi laifin shi, aka hukunta shi, sai aka mai hukunci mai sauƙi because of me? Yana bin interest in America. Tun anan irin su Reich ɗin nan, wanda ya su wanda suke behind Bitcoin Satoshi version, da suka kirkiri Bitcoin Satoshi version, kasan suna ta faɗa da source code na Bitcoin na farko, suna ganin an manipulating din Bitcoin, an canza shi, haka suka kirkiri nasu. Sai da wannan abin ya faru da aka kama CZ, tun CZ na ajiwa ce zan shi hukunci, shi wanda ya kirkiri Bitcoin Satoshi version ya fito ya ce, Zan Anderson sunan shi na dan shige man, ya fito ya ce daga yanzu Binance ta zama ta America, America ita ke da ruwa da tsaki a Binance. Wannan magana zaka gama ba haka ba ne, amma somehow haka ne, somehow haka ne. Duk da shi CZ yayi wayo, bai bai Binance ta lalace ba, yayi leading wani, kana iya ganin kila ya zame ma America ne, amma lalle sai an shirɗanta mai sharuɗa wanda dole sai ya bi su kafin ya ci gaba da tafiya. Sannan kuma mafi girman sharuɗan da za a gindaya mai su ne ya ba America damar shiga cikin sanin me ke wakana a Binance, saboda ita America faɗan da tafi iyawa kenan. A tunanin America ta fi iya faɗan spying. Akwai lecture da nake son in kan issue ɗin dala, zan wannan magana, zan expanding abin a fahimci wani weapon ne America take yaƙi da shi, take cin kowa yaƙi da shi, wanda har yanzu gashi an ita an kasa kai ta ƙasa. Spying ne kawai, surveillance. Ta ƙure a wannan ɓangaren, saboda in na san me kake yi shikenan, na gama da kai. So wannan kenan ta ɓangaren ita siyasa ta America da ta sa ban yadda da irin a ta cewa Pi America ke behind din shi ba. Ko da America ke behind din shi, ni ban kallon wannan sector din irin 100% akan cewa lalle lalle ita America za ta iya fitowa ta ce ita ke behind Pi ko take backing din shi. To yawaita Pi kuma a China ta iya yiwuwa da san weapon ne a yanda America ta yi ma China din a farko a dala, ta haɗa ta da dalar da take da yawa, da in dala ta kare tattalin arzikin China zai samu issue. Ba ina nufin suna backing dala ba ko kuma currency ɗinsu is backing dala, no. Yawan mu'amalar transaction da ake da dala a China shine nake ma magana. In dala ta kare, to dole zai affecting kasuwan China. Kuma kakkamance waɗanda suka fi kowa purchasing power a duniya ai America ne, sun fi kowa purchasing power, right? So Pi a waje na technology ne, za a iya renon shi a matakin ƙasa da zai iya zuwa ya dominating, saboda barkaji duk abin da ake so a rene shi a matakin cryptocurrency, yawanci dole sai an bar shi a mataki na ƙasa. In ka ce ka fiddo cryptocurrency a matakin girma, so akwai condition na market da zai iya lalata shi da sauransu. Pi yana buƙatar building. Ya na'am, shi yasa suka yi wayo, ba sai da suka je kasuwa ba, sai da suka spending around 5 years, right? 5 years suka yi suna building din utilities na Pi. To shi yasa ake kallon akwai yiwuwar Pi zuwan shi zai zo da abin da ba a taɓa ganin shi ba a history crypto na gaba ɗayan duniya, because abin da ya kamata a ce an bar shi ya shigo kasuwa yayi ne, suka ce mu ba za ka shigo kasuwa ba, ka tsaya ka yawo zan network din maka dai, ba a san kai kai waye ba, sai mun yi maka yanci. Because ko Bitcoin da ya zo ai ba cikakken yanci gare ba, store of value ne kamar yadda na sha faɗa, ba method of payment ba, kuma ba a samu mai wani utility ba, ka gane? So yanzu su a China akwai kamfanin da ake building yanzu haka wanda ana tunanin ba za su ma anshi kuɗin ka ba, ba dala ba, ko gold gare ka ka kawo musu ba za su ansa ba, sai ka je ka canza shi da Pi sannan su ansa. So kaga wannan abin da za a yi ba ƙaramin abu ba ne. So sai aka zaɓi ba za a ma Pi shi ba, inda sun ga dama kamar yadda aka yi mako ya zo kasuwa, sai ya zo kasuwa sannan a ci gaba da mashi building utilities, a ci gaba da mashi building utilities ya girma. Shi Pi sai suka ce a'a, tun kana waje za mu maka building, a tun kafin ka zo ka je duniya za mu maka building utility, za mu nemi kamfanin nuka sai dasa an sheka matsayin method of payment, za a kirkira applications da za ka je ka sayayya da Pi Network, sannan za a kirkiri irin shopping malls wanda ba ma za su anshi kuɗin ka ba, Pi kaɗai suka sani a matsayin kuɗi. Su duk kuɗi wajen su ba kuɗi ba ne, Pi ne kaɗai kuɗi wajen su. Kaga ba ko dala dai ba kuɗin da ya samu wannan priority din a duniya, babu wannan kuɗin da ya samu wannan priority din a duniya sai Pi da ake tunanin zai samu based on utilities ɗin da ake gani za a yi mashi building. So gaskiyar magana, Pi zai iya zama komai, sannan kuma ba buƙatar ka sa mashi assumptions ka tunanin zai fara a matakin sama. Ta yi sun yi Pi ne domin nan da shekara 10 ma, ta yi sun yi Pi ne domin nan da shekara 5, amma dai gaskiya Pi ba zai fito rago ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ya fito rago ba. Da zai fito rago, to za su yi launching ɗin shi na hannun mutane ya ta wasa, sai su zo su taimaki building wannan utilities ɗin. To yanzu gashi utilities an gama. Dama sun ce akwai abin da suke son su targeting kafin Pi ya zo duniya. To sai suka yi, wannan abin ya yi tsofa, brother. Sai suka yi ce yanzu sai an kirkira application. Na mance dai adadin gaskiya, dai na karanta kusan application ina jin ko dubu nawa ne wanda wannan application ɗin za su yi working akan Pi blockchain. Sannan sai an kirkiri dApps kenan, su ne decentralized application. Sannan sai an migrating adadin mutum kaza, ka gane? Zai zama na akwai shi. Kaga kenan suna kallon market sentiment da availability, saboda demanding din da duniya za ta yi mashi. To sai an samu wani adadi na adadin mutanen da ake son a shiga da su. Sannan sun ce akwai issue na matsalar inflation na tattalin arziki. Suna so su ya zama da cewa tattalin arzikin duniya yana da wani dan kuskure da yake fuskanta ko barazana kafin ya zo, domin ana kallon zai play role ne in terms of zama currency wanda zai contributing in terms of gaining value. Saboda in kana son abu ya value, to sai ya samu wasu characteristics da ɗan uwan shi suka rasa. Misali, financial system ɗin na da matsala, kaga kenan system ɗin kuɗi yana da ɗan issue. To sai zama na Pi Network shi kuma zai zama na mutane za su ji safe su investing kuɗin su a ciki, so da zai dominating ko zai ɗauka inflation ɗin, shi ya zama na cewa zama value, kamar yadda gold yanzu yake ɗaukar inflation. Zaka iya ka sayan gold da kuɗaɗenka a matsayin store of value. To haka shi ma Pi zaka iya ka dinga sa kuɗin wanda suke da matsala, shi kuma yana ɗaukai wannan inflation ɗin. You understand the same? To brother, abin da nake gani ta ɓangaren gwamnatin ƙasan China da Pi wani abu ne wanda is unpredictable, anything can happen. Sai dai kawai me kake kallo zai iya faruwa. Kawai ina ganin cewa idan har tabbas Pi is a weapon for America da za ta use it da shi against world based on adoption na crypto da zai faru, so shi ma nan akwai consideration. In ka dawo American, ai ko a jagororin American aka wanda da gaske suke yaƙar Bitcoin suke, ba wai yaƙar wasa suke mai ba fa. Su suna kallon is illegal saboda zai iya abu ne wanda gwamnati ba za ta iya control ba, you understand? Duk da shi ma Trump da yake nuna yana bayan Bitcoin, dan sun koyi da gaske yake fa. Ita America sai dai idan har ta samu wani percent mai yawa a cikin Bitcoin ko ta samu sai a cikin shi kafin interest ɗin ƙasa ya baka ka yadda da cryptocurrency. Ko da shi yake cewa ya yadda da shi din, ba mu ce ba gaskiya bane ba. Ta yi campaign yake sanya da hakan ya ci zaɓe. Kuma tunda Bitcoin dama ko ka ƙi shi ko ka so shi yana nan dominant is something, kawai ya yi trying ya campaign da shi. Ta yi kuma suna son su siyasantar da shi kan shi Bitcoin din, because in ka lura Bitcoin yana faɗuwa a dalilin yanayin labari. Wata ƙasa na iya zuwa ta buƙaci kamar za ta yi wani abu wanda ya saba da doka ko order, ka gane ko? So sai ya causing cewa Bitcoin ya faɗi. Ta yi to in suka alakanta Bitcoin da wannan, zai zama suna control ɗin price ɗin shi. Ranar da shugaban ƙasa ya ce zai sign agreement ko zai kai cancel ETF na Bitcoin, kawai ranar sai kaga Bitcoin ya yi wata muguwar faɗuwa, investors sun yi asara, ka gane? Ko wani abu wancan haka. America da kake kallo makira ƙasa ce da ba abin da ba za ta iya yi ba. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya sa duk sharrin abin da za ta yi ya kuɓutar da mu, kuma ya sa abin da yake mafi alkhairi ga mu Africans ya faru. Amma lalle ta yi Pi zai iya share ma mutane tantama, kuma zai iya share ma duniya fage, kuma zai kawo wani system ko wani tsari, zai kawo wani system, zai kawo wani tsari wanda zai zama zakaran gwajin dafi a duniya. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya sanya mu samu mafita a cikin duka wannan. Amma dai muna sa rai akan Pi, duk da kamar da na gama zai iya yiwuwa sai sun ga masa bashi ya zo duniya su rene shi, duk da gaskiya ba zai zo ba da ƙarfi ba, saboda an riga an mashi building utility, an gama wannan. So ba yanda za a yi, ba zai yi ba. Tokens ɗin da zai zo ana kasuwanni na jiran shi, ya za a yi kuɗin da kasuwa an gina kasuwa shi ake jira ya zo a yi mu'amala da shi, ya zo ka ce ba zai zama wani abu ba, kaga hankali ba zai kama ba. Sai dai mi ba a san too much assumption, saboda su na gaya ma wani dalilin siyasa na iya sa su ce to ya zo ba da ƙarfi ba dan su rene shi zuwa wani level, sai a cibin wani abu a cikin shi. So wannan dalilin ne kaɗai zai sa mai tunanin cewa Pi sai iya zuwa a strong, amma ba irin price na fita hankali da mutane ke faɗa ba. Abin da ya yawa sosai, amma insha Allah Uncle B Academy, brother, zan ƙoƙari, zan iya bakin ƙoƙari na. Ni gaskiya ban tsara lecture yawanci, amma dai karo na farko wannan zan je zan bi abubuwan, zan extracting din su, zan tsara ta step by step, zan yi magana kan wannan. Allah da na san kila abin ya fito fili, tunda duka fahimta ne. Allah ya datar da mu. Sauri.